Kuma a wannan karan ba ma so a ce ƙasashen waje ne suka zo suka yi, kenan da kanmu za mu tara. Wato sai ya ce a cikin kuɗaɗen nan da wasu baya da suka yi rubda ciki da kayan al'umma da aka kwato su, sai a ɗauko kaɗan, misali kamar miliyar 2 na sefa, a sa shi a kan gudunmuwa. Kuma abin da ya shahi littafi namu na budget na ƙasa, aka ɗauki miliyar 10, kenan miliyar 12. Wannan rediyo tun jiya da safe bayan ƙarfe 6 har zuwa da daddare sai suke cewa wai kaɗai miliyar 2 wannan gwamnatin ta huddo ta sa. To ga misali na ƙin gaskiya da ganin da ƙarya ma za a ce, tunda ba haka ba ne aka yi. To kenan muna so ya zamanto wannan taro da za ku yi a waye ma mutane kawunansu, abin da aka gani na gaskiya a faɗi, kuma a yi yadda za a yi a bi hanya ta farki inda ƙasashenmu za su bunƙata. Ina son kuma in nuna cewa ƙungiyarmu ta AES na Sahel, kowa ya yi shaida cewa bayan juyin mulki na bara, bayan da ƙoƙarin da aka ba a yi ba saboda ECOWAS su saurare mu ma su san menene dalili da yasa aka yi juyi, suka kuke cewa ba za a yi ba za su, har ta kai mu inda muka ce to za mu janye da Burkina Faso da Mali da mu muka kafar da wannan ƙungiya tamu. Ita wannan ƙungiya ta sa gaba a cewa arzikinmu zai zamanto namu ne, al'adunmu za su zamo namu ne. Kenan babu wani a gaban nan wanda zai zo ya ce ga abin da za ku yi, abin da ya ce. A cikin wannan sa'in ina son in faɗi kuma a ji, a daidai lokacin da suke zuwa suna zauwa, shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ce wallahi tallahi summa tallahi, in ba dan malaman da sarakan Najeriya ba, ko amsar su daga iyaka za mu tsaida su. Saboda darajar wannan, Hajiya Naja'atu ta faɗi tsakaninmu da Najeriya, shi Manjo Al-Mustapha ya faɗi, uwa ɗaya uba ɗaya. Muna so a dawo a bisa haka, ya zamanto abin da ya sha mu kai ya sha muku kai. Kamar ya zamanto 'yan ta'adda yanzu da muke gani suna leƙowa, a samu haɗin kan da za mu samu mu ciwo kan wannan, a zamna lafiya da zaman lafiya. Abu na uku shine wato gaisuwa, ta'aziyya. Kowa ya gani sarki na Gobir inda ɗan ta'adda suka kama shi suka hallaka shi. Muna muku ta'aziyya. Allah ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Waɗannan da suka dame mu, Allah sa mu ya kawar mu da su. In 'yan uwa ne, in Allah zai shiryar da su, ya shiryar da su. In kuma ba zai shiryar da su ba, Allah Ubangiji ya mana maganin su. Kenan a yanzu a taƙaice ina muku fatan alkhairi, kuma ina sa ran cikin kwanaki kaɗan da za ku yi aiki ya zamanto kun fitar mumu da hanyar da za a bi, inda in kun ga gaskiya ku faɗi, in kun ga za a kawo ma ƙasashen mu hari, ya zamanto ku za ku jajirce ku hana. Sai in ce a taƙaice, Allah sa a yi a gama lafiya. Wannan taro a yanzu sai mu ce Allah sa mishi albarka, Allah sa ya gama lafiya, Allah Ubangiji ya sa ƙungiyar nan taku ta ƙasar Sahel ta daɗe, Allah sa haɗin kai na Afirka gaba ɗaya ya jajirta ya daɗe. Sai in ce na gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.